To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci, sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tashar Kannywood News TV 24. Tashar da take kawo muku gamsassun bidiyo da cikakkun bayanai masu zafi-zafin su. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kada ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Naziru M. Ahmad, sarkin waƙar sarkin Kano, ya faɗi wasu abubuwa a cikin waƙar da ya ɗaura aka ɗaura aure tsakanin Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara. Hakan ne isa likitan nan, ko kuma a ce musu abokinsa, ko kuma a ce aminin sa, Alhikima Medicine, ya jawa Naziru M. Ahmad kunne bisa yadda isa ki waƙan nan babu duba kuma babu nazari. Kuma da ana maganganun za a ba wa Naziru award, kuma za a kyautata masa, kuma sannan za a karrama shi, amma wannan waƙar da suke ta a yanzu ta jawo Naziru M. Ahmad tasgado, kuma ta ja masa bituwa a gurin shugaba, kuma ta ce a wato ko ango. Wannan dalilin ne sa Aisha Humaira ta fito ta ce tabbas gaskiya abin da Naziru M. Ahmad ya faɗa kuma yanzu bai dace ba, kuma abin da ya faɗa ya shigo da shuba, wato ko son zuciya ƙarara. Wannan dalilin ne isa mutane na gefe da ɓangare-ɓangare suka fito suke cewa tabbas abin da Nazirin ya aikata bai dace ba, sannan kuma abin da Nazirin ya yi bai dace yi shi kuma bai dace zartar da shi ba. Abin da yasa da Naziru M. Ahmad ya faɗi wayannan abubuwan ba wani abu ne sai ya faɗi wayannan abubuwan, saboda ya ce ya kaci da wani bidiyo a kwanakin baya bisa yadda ya ga Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira a wani yanayi da bai dace a gansu a wannan yanayin ba. Ya ce shi ganin yadda ido in ba da ban ganin yadda ba, ai ba zai musu shaida ba, kuma ya ce ai ba zai musu ƙage ba. Hakan ne yasa Alhikima Medicine ya fito ya ce to tunda ya faɗa ya ce ya gani, dole sai ya kawo bidiyo kuma sai ya kawo shaida, saboda za a tabbatar da zancen nashi, sannan kuma in an hakan sai ya nuna mutane duniya bidiyo an gani. Saboda hakan ne za a yarda da abin da ya faɗa, za a tabbatar da eh babu ƙarya kuma babu ƙarya, sannan kuma babu wasu munamuna a cikin zuciya, sannan kuma hakan ne za a tabbatar da Naziru gaskiya ya faɗa. To mai saurare, wasu suna magana abubuwan da yake faruwa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da yawa ce mai ƙarfi, kuma hakan ne yasa aka ƙara tabbatar da zancen al'ummar da suke dama cewa a tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Naziru M. Ahmad ba sa zama inuwa ɗaya tarƙa shi. Gaskiya ta fito kuma gaskiya ta halinta. Alhikima Medicine ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga Naziru M. Ahmad, kuma ya ce zai tona wa Naziru M. Ahmad asiri, kuma ya ce in ya tona wa Naziru M. Ahmad asiri to fa tasa ta gama ƙarewa a duniya, ba ma iya Najeriya ba ko kuma Kano baki ɗaya. Wannan dalilin ne isa ya ce to tunda Naziru shi ba mutum ba ne ba, sannan kuma Naziru bai san ya kalla abu ya shiru ba, ko kuma bai san ya ji abu ya shiru ba, har yake cewa zai bankaɗawa Dauda Kahutu Rarara asiri, wato kuma gidan nasa. Wannan dalilin ne yasa Alhikima Medicine ya ce dole sai ya tona masa asiri. Ku za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Bai bawa Alhikima haƙuri ba, sannan kuma bai goyi bayan Alhikima da ibashi da kai ifasa wannan ƙudurin nashi ba. Amma ku tsaya ku ji abubuwan da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa. Kai kana jin zancen Dauda Kahutu Rarara zance ne na ilimi, kuma zance ne na masu ilimi, sannan mutum ne wanda ya sarrafa kuma wanda ya san me yake yi. Aisha Humaira ta fito ta nuna fushinta bisa yadda take cewa Naziru Allah ya wadaran rayuwarsa, kuma Allah ya wadare da rayuwarsa, saboda in dai ce zai dinga watsa mutane duniya wannan bakin fentin, to fa yana cikin wani hali kuma yana cikin tsaka wani abu nan gaba. In ji Aisha Humaira, amaryar Dauda Kahutu Rarara kenan. Ta ƙara wa Naziru jan kunne, ta ce masa tabbas ya gyara bakinsa, sannan kuma ya san me zai dinga faɗawa a cikin duniya, saboda idan yana zagin su ko kuma yana aibata su, to fa shi ma abin zai iya koma gansa ko ba daren daɗe ba ko da jimawa. An ji Aisha Humaira kenan ta fito ta faɗa Naziru M. Ahmad wannan magana.